الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu, annabinmu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alai, da alayensa da sahabbansa tare da sauran masu bin sunnarsa har zuwa ranar kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya iya mana da dukkan abin da ba za mu iya ba. Matsaloli da suke damun wannan ƙasa tamu Najeriya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin abin da yake damun mu. Waɗanda suke cikin ƙunci, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya yassare musu. Waɗanda suke cikin yalwa da annashuwa, Allah ta'ala ya ƙara musu daga cikin falalarsa. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. A ɗan takaitaccen tsako nake ɗauke da shi a yanzu, wanda na ga ya kamata in yi wa ‘yan uwa bayani, domin aka ce a tunasar, domin tunasarwa tana amfanar da mumini. A game da abin da yake faruwa tsakanin mutanenmu na Nijar da na Najeriya, game da abin da ya shafi ƙasarmu da ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Abin zai baka mamaki, abin zai ɗaure ma kai idan ka ga yanayin yanda mutane, kana bibiyar mutanen da suke comment ko posting a kafafen sada zumunta, idan ka ga irin abubuwan da suke faɗa akan waɗannan ƙasashen namu. Gaba ɗaya mutane sun ɗauki tarbiyya Islamiyya, tarbiyya ta addini, sun ajiye ta a gefe. Sun ɗauko wani abu wanda yake kama da maguzanci maguzanci, sun ɗauko sun sa a jikinsu. Idan na ce sun sa a jikinsu, ina nufin suna mu'amalantar al'umma, suna mu'amalantar kansu da irin wannan abu. Ya tabbata Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya yi imani da Allah da ranar lahira to ya faɗa alheri ko ya shiru. So amma abin tur, za ka samu mutane da dama. Manzon Allah ya ce dukkan wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alheri ko ya shiru. Amma idan ka ga mutanenmu abin da suke yi, wallahi gaba ɗaya, gaba ɗaya sun sauka daga layin addini. Mutum za ka ga da hankalinsa, in ka bi duba profile ɗinsa za ka ga babban mutum ne. Amma wallahi in yi wata maganar sai abin ya baka mamaki. A ƙasar kuke, in wahala ce tare za a sha, in daɗi ne zo tare. Idan har kuna da bakin da za ku tsine wa ƙasarku ko ku yi wa mummunan addu'a wa ƙasarku, kuna sa ran Allah zai karɓa, me yasa ba za ku maye gurbinta da addu'a alheri ba? Me yasa ba za ku maye gurbinta da addu'a alheri ba? Tun lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, mutane suka dinga fatan juyin mulki a Najeriya. Ashe har yanzu akwai sauran mutane wawaye irin waɗannan masu fatan juyin mulki, masu fatan a girgizar ƙasa a duka duniyar ma gaba ɗaya kowa ya huta. Haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a, muna manta da maganar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya gaya mana ku faɗi alheri ko ku shiru, in dai har mun yi imani da Allah da ranar lahira. Idan mutum addu'a ce ba zai ba, ka ja baki kai shiru, ka ja baki kai shiru, ba cewa aka yi dole sai ka yi ba. Amma ka ga mutum wauta yana cikin talauci amma yana ƙara nema wa kansa wani talauci. Domin duk wanda yake fatan a yi wani abu wanda yake tashin hankali ne, tarzoma ce a ƙasarsa, wannan bai nuna yana da hankali ba. Ai duk ɗan ƙasa na gari fatan alheri yake wa ƙasarsa. Amma ka samu mutum yana yi wa ƙasarsa mummunar addu'a, yana cikinta kuma, ko baya cikinta, ‘yan uwansa da ‘ya'yansa in yana da ‘ya'ya da abokan arzikinsa suna ciki, amma kuma yana mummunar addu'a. Allah ka kawo girgizar ƙasa, Allah ka kawo juyin mulki, Allah ya sa ai kaza kowa ya huta. Jama'a haba, wannan magana bata kama da masu hankali ba. Wallahi wannan nasiha ce nake mana a matsayinmu na 'yan ƙasar Najeriya da Nijar. Mu yi wa shugabanninmu addu'o'i na alheri. Duk yanda muke jin shugabanninmu suna mana abin da ba ma jin daɗi, suna ƙuntata mana.
Addu'a ce dai, in mun musu ma addu'a ta sharri, mu ne dai, kuma su ɗin su ne dai, kuma su za su ci gaba da mulkan mu. Dan ba mala'iku ba ne za su sauko daga sama su zo su mulke mu, a'a, su ɗin ne. To, don haka mu yi musu addu'a alheri shine mafita. Amma da zage-zage da mugun alkaba'ira da ake janyo, wallahi, wallahi wannan ba zai haifi ɗa mai ido ba. In an yi juyin mulkin su waye a cikin tashin hankali, in tashin hankalin ne ya zo, mu ne. Su shugabannin suna da damar da za su iya barin ƙasa gaba ɗaya in abin ya ci tura. So mu yi wa ƙasashen mu fatan alkhairi. Shine mafita kawai. Shine abin da ya kamata. In Allah Ta'ala ya karɓa addu'o'in nan namu, sai ga halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu, sai ga komai ya sauƙaƙa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu, ya iya mana da dukkan abin da ba za mu iya ba. Wawaye daga cikinmu, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala kar ya kama mu da laifinsu. Ya Allah, kar ka kama mu da laifin abin da, kar ka kama mu da laifin wawayen cikinmu. Allahumma la tu'akhizuna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, kar ka kama mu da laifin da wawayen mu cikin mu suke aikata. Allah ka taimake mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da jiha baki ɗaya. Ma'abuta haja da buƙatu daban-daban, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya biya wa kowa hajarsa da buƙatarsa ta alkhairi. Matattu da suka gabata, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kansu, ya musu rahama, ya sanya aljanna makoma gare su tare da mu baki ɗaya. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.